Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ungozoma, wanda marubuciya Mama Afra ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Audu yake cewa, "Inna, zo ki hau." Ya tsugunna da ƙyar, ƙafafunsa suna karkarwa. "To Aududu, ka iya goyo na?" "Goyon ma Audu da zani fa." "Hau mama." "Inna, ba dole ba, uwar namiji ta sha wuya." Audu ya faɗa cike da tsoro. Saka masa jikin rigunansu ta yi. Ta koma bakin gado ta zauna ta ƙwame tana jijjiga ƙafa. Inna kuwa zaninta ta ɗauko ta miƙa wa Audu. Wannan abun kunya da yawa yake. Yanzu a ce bayan Audu zan hau, bayan Audun ma zani na jarkaf da fitsari. Don tun da na ji muryar fatalwa sai da na saki fitsari sau biyu. Inna ta faɗa a zuciyarta tana nufar bayan Audu. Tana zuwa a ƙoƙarinta na ganin ta hau, sai ji ta yi kamar an hankaɗo ta, sai ga ta ta faɗa bayan Audu. Wanda hakan ya sanya Audu har gantsarewa ya tafi girgif. Dama jiki ba ƙarfi ba, duk ƙarfinsa ya ƙare a tseren gudun fatalwa. "Kai, tashi ka rama wa kura aniyarta." Babar Talatu ta faɗa cikin muryar da ta canza. Inna kuwa tashi ta tana gyara zaninta don tana ganin abin kunya ne Audu ya ji zaninta a jiƙe. Amma ya ta iya, faɗan da ya fi ƙarfinka wasa kake mayar da shi. Sai da Inna ta ɗane bayan Audu ya dafe ƙasa, da ƙyar yake ƙoƙarin tashi amma ya kasa. "Daure dai Audu, jiya ba yau ba. Ai na sha miya, jikin tsufa ne fuskar yarinta. Daure kar mu faɗi." Cewar Innar Audu tana nishi kamar ita ta goyi Audun, ga ta ta saka hannu ta maƙalƙale masa wuya. "To" kawai ya ce ya daddage ƙarfinsa ya miƙe tsaye daga jikin Audun har na Innar. Karkarwa suke, ba su da nutsuwa ko kaɗan. "Karɓi zanin ka goye ta, ɗan buhun uba. Lokacin da take saɓa ka a baya tana yawo, wani shegen ne ya taya ta? Sai kai dan an ce ka goya ta za ka ke wani tashi da ƙyar kamar wanda ya ɗauki tirelar siminti. Idan kai wasa yau, hatta shayar da kai da ta yi sai ka rama mata. Don wallahi zan sa ka tuɓe ta kame fatar mamanka ta tsotsa yadda ta maka kana yaro. Babar Talatu ta faɗa. Astagfirullah Allah. Bai muryar fatalwar nan. Ni idan na sha nonon Audu ina zan kai wannan gagarumin abin kunya? Ina ga har ƙasa ta rufe idanuna ina da na sanin abin nan. Inda da take ta jan salati a zuciyarta babu ƙaƙƙautawa ta faɗa. Tana ƙara jin nauyin ɗan nata kafin ta shiga surfa Allah ya isa na fatalwar da take son saka a yi aikin da na sani. Audu bai yi magana ba, da sauri cikin karkarwa ya miƙa hannu Inna ta damƙa masa zanin. Ware zanin kawai ya yi ya hankaɗa shi ta saman kansa, don shi bai iya goyo ba ma. Shi bai ma taɓa yi ba. Inna da take bayan Audu tamkar wacce take kan ƙaya tana jin lokacin da Audu ya rufo zanin har saman kanta ya haɗa ya tsuke zanin ya rufe iya kanta zuwa gadon bayanta, amma daga can ƙasa bai ma san an saka wani abu wai zani ba. "Kisan kai za ka yi da kake rufe mata har ka?" Audu suncewa ya cikin sauri ya ƙara gyara zaman zanin tare da zunkuɗe Innar. Wannan karon zanin a saitin wuyan Innan ya tsaya, haka ya kama ya tamke ta majau. Inna dai haɓarta a saitin kan Audu take, ga uwar sumar da Audun ya tara kamar ƙarangiya, sai wani tashin abu take. Da Inna ta kasa ganewa warin daddawa ne, warin dauɗa ne ko kuwa dai na mene ne. Babar Talatu ganin duk a tsure su Audun suke sai ta ce, "Sauko ta in goye ta." "Mu je ina, baiwar Allah?" Inna ta faɗa cikin rawar murya hankali a tashe jin fatalwa ta ce za ta goya ta. "Duniyar fatale. Ni ki bar ni a nan duniyar mutane, amma idan kina son Audu ku tafi kya dawo da shi. Ni ma ina nan duniyar mutanen wallahi, ni da ba fatalwa ba kuma ina nan raye ban mutu ba a kai ni wata duniyar fatale. Haba Inna, kamar ba kya so na?" Audu ya faɗa yana gunjin kuka. Ita kaɗai a ɗakinta sai murƙususu take yi Zuwai. Tun da babarta ta fita cewa bari ta leƙo ko su malam ɗin da ingozomar sun taho. Amma tun fitarta har yanzu shiru, wai malam ya ci shirwa. Tun tana jin tashin 'yar hayaniyarsu ita da babar Talatu a kan kowacce tana cewa ɗiyarta za a fara karɓar haihuwarta. Har ya zamana ta ji ƙarar gudu ba na mutum ɗaya ba, wanda har zuwa yanzu da ta tashi tana ɗan zagayawa a ɗakin ba ta ƙara jin wani motsi ba. Ciwon da ya ishe ta sai ta kama tsantsar da hannu biyu take gaba tana baya tsabar zafin ciwo.
Sai ta tsinci kanta da faɗin, "Mai ciki, kin ga Aradu, kin ga Aradu, ba na son sunan nan." Tana faɗa tana gaba tana baya, zafin ciwo da ya ishe ta sai ta fara daddafa bango ta kamo hanya za ta fito daga ɗakin. Don ta gaji da zaman jiran gawan shanun da take. A ƙofar ɗakinta ta tsaya, sai dai abin da ya ɗaure mata kai, tsakar gidan wayan babu kowa, tamkar an yi shara. A daidai ƙofar ɗakin nata ciwo ya turnuƙe ta, ta kasa jurewa, wanda hakan ya sanya ta durƙushe a wajen tana danne bakinta da haƙorinta. Durƙushewarta ya yi daidai da tahowar kan ɗan, wanda ta ji ciwon ya ƙaru, sai kawai ta saki wani ihu da ya cika cikin gidan. Kasancewar dare ne sai ihun ya yi amsa kuwwa. "Wayyo Allah na, zan mutu. Na kasa gane su waye a kewaye da ni." Ta faɗa cikin zafin ciwo, don ita bata ma san ta yi furucin su waye a kewaye da ita ba. A can cikin ɗakin Innar Audu, lokacin da Zuwai ta saki wannan ihun, ba ƙaramin ruɗu suka shiga ba, don haka Inna ba fa ta san ta dire daga bayan Audu ba. Cikin tsananin tsoro sai ta haye bayan Babar Talatu, wacce take a matsayin fatalwarsu. Audu ma sai ya haye bayan Innar, duk a ƙoƙarinsu na neman mafaka kuma maɓoya. Don ihun Zuwai da suka ji, sai hakan ya ƙara sanar da su akwai fatallu cike a cikin gidan. Bare ma da ta ce ana kewaye da ita. Babar Talatu da take durƙushe ta sunkuya tana cewa Inna ta hau. Jin ihu da furucin Zuwai da ya saka ta gigice, don dama ta san ita ma a tsorace take. Ganin sun samu mafaka ne ya sanya ta yi amfani da wannan dama domin ta tsorata su. Sai ga shi ta ji ihun da ya sanya ta manta cewar ita fa a gaban su Audu a matsayin fatalwa take. Cikin ruɗewa sai daga durƙusan ta yi goho, a hakan ne Inna ta haye bayanta ba tare da ta sani ba. Sai kuma Audu da shi ma ya haye bayan Inna, suka zama su biyu a bayanta. Wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya wa Babar Talatu ba. Duk da tana jin nauyin da suka mata, amma kuma tunawa da ta yi cewar sun mata rumfa daga rundunar fatale, sai ta ji dama-dama, wai kifiya a ido. Don ita ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba lokacin da Audun ya ce fatalwa ce. Hakan ya tabbatar mata da cewar gudun fanfalaƙin da suka shigo cikin gidan da shi duk a gudun fatalwa ne. "A kawo taimako jama'a," Zuwai ta faɗa lokacin da kan ɗan ya taho. Wannan magana ita ce ta sake ruɗe su Inna. Ɗakin ya kacame da surutunsu na addu'o'i. Wani yana waƙa-waƙa. Ba ka ma bambance me suke faɗa, har da ita kanta fatalwar Baba Talatu kenan. Inna jin muryar Audu a gadon bayanta yana ta zayyano wani abu da bata gane waƙa yake ko karatu ba. Hakan ya ankarar da ita kenan ba a bayan Audu take ba, tunda ta san dai ai shi ne ya goye ta. Bata san cikin tsoro da ficewar hayyaci ta sauka ba, har ta yi wa kanta masauki a bayan fatalwar da suke tare da ita a ɗakin ba. A take gabanta ya yanke ya faɗi, ruɗin da take ciki ya ƙaru, cikin ƙarfin hali ta shiga kokawar yadda za ta yi ta kuɓuce daga bayan fatalwar. Don yanzu ta gane cewa a bayan fatalwa take. Sai dai Audu da yake bayanta ya hana ta kuɓucewa ta sauka cikin wata shaƙaƙƙiyar muryarta da ta sha tsoro ta ƙoshi ta ce, "Audu, sauka daga bayana, mu sauka daga kan alarammiya, ita fa muka danne." Inna ta faɗa tana jin tamkar ta ganta a waje. Don Allah kaɗai ya san irin gudun da za ta yi ta falfalawa har sai ta je inda babu fatale. Sai dai kuma an ce suna nan suna yawo a gari, ga shi ma yanzu ta ji sun shigo gidan. Banda wacce take ɗakinta kuma suke jaɓa a bayanta. Wayyo Allah, za su sauka daga kaina. ‘Yar rumfar da suka mani daga ganina da fatalun za su yi in sun shigo ɗakin. Ni ya zan yi, ko dai na ce musu ni ba fatalwa ba ce? Ai kuwa dai gwara ki ƙyale su, don kina faɗa musu sai sun buɗe ƙofa sun hankaɗa ki waje. Ga shi yanzu fatalwun gasken sun durfafo gidan har sun samu rabonsu. Ɓangarorin zuciyarta suke mata saƙe-saƙen da ta rasa inda za ta saka amsarta. Can wani tunani ya faɗo mata. Ta buɗe baki da ƙyar, don zuwa yanzu nauyin su Innar ya mata yawa, ta ce, "Duk wanda ya sauka daga bayana sai na farke masa cikinsa, na kwashe kayan cikin na tafi da su." Duk Inna da Audu suka yi, Innar ma sai ta daina ƙoƙarin tashi, ta kwanta luf. Haka Audun ma, sai dai bakinsu yana ta kaiwa da kawowa, duk da su kansu ba za su ce ga abin da suke faɗa ba. Sai dai niyya cikin zuciyarsu ta addu'a ce. Ɗakin Talatu, tun da Gwaggo ta ji kukan jaririn nan da ta zo wajen Talatu, sai ta fara mata bala'i da masifa a kan za ta jaza mata bala'i. Kawai ana cikin taraddadi da za ta ƙwaƙulo naƙuda, maimakon ta danne sai komai ya lafa. Ita dai Talatu ba ta san ma me Innar take cewa ba, don idanunta a rufe suke, tana ta kiran Wash, Gwaggo Ramma dai bakinta bai yi shiru ba. Tana ta masifa duk da tana cikin halin tsoro, sai dai alwashin da ta ci na yaƙi da duk abin da zai taɓa sana'arta. Sai ta danne tsoro ta dawo ingozomarta ta asali. Hannu ta sanya jikin zaninta inda ta maƙale zanin da askar yanke cibiyar wanda ta ɓoye. Fitilar da take yashe a tsakar ɗakin ta ɗauka tana ci gaba da sababi. Ke in za ki tashi ki yi durƙusan naƙuda ki yi ki haihu. Ba zan iya durƙusawa ba. Talatu ta faɗa da muryarta wacce take jin ciwo. Hannu Gwaggo ta saka cikin mugunta ta tura Talatu, sai ga Talatun ta yi reras. Gwaggo kuwa ko a jikinta babu wani nuna tausayi. Ta haska fitilar nan, abin da ta hanga ne ya sanya daga durƙuson da ta yi a kan gwiwowinta. Sai ga ta a tsaye tana ciccire idanu. Hannu ta sanya ta murza idanunta don ta tabbatar da abin da ta gani. Ta sake haskawa, ai kuwa ta ga dai kan zakara ne ƙato har da irin tozon nan na kansa. Rabbi yassir wala ta'asir. Allah ka shiga tsakanina da wanda yake son tauye mani sana'ata. Idan ma hannu aka saka mini, Allah ka bayyana ko ma waye. Ta faɗa a zuciyarta, sai dai kuma alwashin da ta ci bai bar zuciyarta ba. Don haka ta ɗauki aniyar karɓar haihuwar ko ta halin ƙaƙa. Don ta lura so ake a tsorata ta, shi ya sa ake mata rufa-ido. Don tana ganin ko jaririn jiya na gidan Malam Mammani shi ma hannu ne maƙiya suka saka mata. Komawa ta ta durƙusa tana danne tsoron da yake ranta, don yanzu ganin kan zakaran nan a cikin jikin mutum ya mantar da ita halin da take ciki na tsoron fatallu. Don tun da take bata taɓa ganin zakara a jikin ɗan adam ba, kai ko a labari bata taɓa jin an ce mutum ya haifi zakara ba. Fitilar dai ta haska ta ƙara ganin kan zakaran yana nan a yanda yake. Ɗagowa ta yi ta haska Talatu da take ta jujjuya kai alamar ciwo. Tana cikin hakan sai ta ga Talatu ta fara nishi alamar haihuwar ta zo gadan-gadan. Don haka sai ta kai hannunta za ta taimaka mata. Kukuruku! Zakaran ya faɗa yana mai da kansa can cikin. Na shiga aljanna, na maƙale ni Ramma. Gwaggo ta faɗa lokacin da ta tashi tsaye a ruɗe, sai kuma tunawa da ta yi cewar ta daina tsoron abin da zai je ya zo a kan aikin ingozomancinta. Sai ta koma ta sake haske fitilar, lokacin Talatu ta sake sakin wani nishin mai ƙarfi. Hannu ta kai za ta taimaka mata, kawai sai zakaran ya miƙo baki ya caki hannun Gwaggo Ramma, wanda sai ta ji tamkar ya caka mata allura. Ni da kai yau ɗan halak ka fasa, zan ga uban wanda ya turo ka, ka ɓata mani sana'a, don ban yarda mutum zai haifi zakara ba. Ta faɗa a ranta tana miƙa hannu ya ƙara kawo mata caka, wanda ya haɗa yatsunta biyu ya damƙe a bakinsa ta ja, amma ya ƙi sakarwa tunda yanzun ya taho gaba ɗaya ma rabin jikinsa ya fito, zakara ne ya yi girman jariri. Wayyo ingozoma, ki taimaka mini. Talatu ta faɗa. Gwaggo da take ta yaƙi da zakaran ya sakar mata yatsu don ta ji har da haƙora a bakin nasa ya datse yatsun nata da su. Tana wannan hali ne ta ji ihun da Zuwai ta kurma da kuma abin da Zuwai ɗin ta faɗa. Wannan ya tuna wa da Gwaggo halin da ta gudo na fatallu, don haka a zabure ta tashi za ta miƙe, amma hannunta da yake damƙe a bakin zakaran ya dakatar da ita. Sai ta ɗan sunkuya, idanunta suka cika tab da hawaye. Idanu ya zaro mata, sai lokacin ma ta lura ashe idanun nasa guda uku ne, akwai biyu a jere a ɓari ɗaya, sai guda ɗaya daga gefe guda. Wani yawu ta haɗiye mai ɗaci tana jin wani fitsari ya cika mata mara. Gaba ɗaya ma ta rasa wane kalar tunani za ta yi. Kafin ta gama wannan tunanin Talatu ta saki wani nishi wanda ya sanya zakaran fitowa gaba ɗaya yana cara. Lokacin ya saki hannun Gwaggo. Tashi ya yi kamar tattabara, bai yi masauki a ko'ina ba sai a kan kafaɗar Gwaggo. Da ta tashi tsaye tana kallon yadda ya gaggasa mata yatsu, duk jini ya tsatstsafo. Saranda Gwaggon ta yi jin ya hau kan kafaɗarta, sai a lokacin ta kai kallonta kan Talatu. Ta ga tuni baccin wahala ya yi awon gaba da ita. Don ta lura ita bata ma san wainar da ake toyawa ba, bare ta san abin da ta haifa. Zakaran bakinsa ya kai saitin kunnen Gwaggo ya saki wata cara da ta sanya kunnuwan Gwaggon duka suka yi dim kamar jin nata ya dawo. Zakaran ya ƙara mata wata carar, sai kawai Gwaggo ta fara sakin wani marayan kuka marar sauti. Don yau ta ga halin ha'ula'i, wai samun cikin mai jego bayan zub da wanka. A bani nono, ta ji zakaran ya yi magana da wata murya. Idanu ta ɗaga ta wutsiyar ido ta kalli kafaɗarta, ta tabbatar shi ne ya yi magana da sautin muryar mutane. Ko ba kya ji ne? Na ce a bani nono. Ya za a haife ni yanzu kuma a bar ni da yunwa, ku da kuka haifi ɗan baiwa ko cibiya babu a jikinsa?
Dim gaban Gwaggo ya faɗi don sai lokacin ma ta tuna ko cibiya babu a jikinsa. Takaici ne ma ya sanya ta ɓare bakinta ta ci gaba da kukan nata marar sauti. Tsalle zakaran ya dawo ƙirjin Gwaggo wacce tana kuka ta kasa addu'a ma. Kallonta ta mayar kan zakaran ta ga yana ɗaga ƙafarsa wacce take da yatsun zakara takwas a maimakon huɗu. Yana fusgar hijabinta wanda zuwa yanzu ta ja ta rufe kanta da yake a tattashe. Ka yi wa Allah da ma'aikinsa kar ka mana haka. Ba ni ba ce na haife ka, ga uwarka can shame-shame rai a hannun Allah. Gwaggo ta faɗa da muryar kuka mai abin tausayi tana masa nuni da Talatu da take bacci abinta. Nono ai duk nono ne. Ya faɗa yana cakar ƙirjin Gwaggo wanda hakan ya sanya Gwaggo rushewa da kuka mai sauti don yau ta ga hatsabibanci. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.